Bayan fafatawa da ake yi a yanzu haka da sojojin Benin da kuma sojojin ECOWAS, wanda har yanzu ba a fito an tabbatar da duniya cewa mulki ukuwa yana hannun Faransa, yana hannun tsohon shugaban ƙasa ne, ko kuma yana hannun sojoji ne, har yanzu ba a fito an tabbatar ba. Amma a labaran da muke samu dai, dukkan wasu hanyoyi wanda suke cikin Benin da kuma wasu garuruwa duk an riga an rufe su, komai ya dakata a cikin ƙasar Benin, babu shiga babu fita. Amma a labarin da yake zuwa mana a yanzu haka, sojojin ECOWAS da sojojin Faransa da kuma sojojin ƙasar da suke buƙata a dawo da mulki kan tafarkin siyasa, to a yanzu haka sun miƙa wa annan jajirtattun sojojin da suka ƙwace mulki a hannun tsohon shugaban ƙasa, sun miƙa musu yarjejeniya akan cewa su dawo da mulkin nan a hannun tsohon shugaban ƙasa, sannan kuma su zaɓi ƙasar da za su je su zauna a duniya, za a fitar da su, sannan kuma za a ba su makudan kuɗaɗe akan su ajiye makamansu kuma su miƙa mulki a hannun tsohon shugaban ƙasa, sannan za a iya fitar da su duk ƙasar da suke so da kuma makudan kuɗaɗe da inda suke so su je su yi rayuwa. Amma dai har yanzu wannan sojojin ba su fito sun tabbatar da cewa sun karɓi wannan yarjejeniya daga ƙasar Faransa ba, kuma ba su miƙa mulki ba, kuma ana nan ana ta fafatawa har yanzu. Amma ni a tunanina, idan suka sake suka yadda suka dawo da wannan mulkin, to na rantse da girman Allah ga wasu ma sai an neme ta an rasa, an rasa yadda za a yi da su ne. Na farko, ba a ci nasara a kansu an dawo da mulkin ba. Na biyu kuma, sun riƙe mulkin gam, kuma sannan ana ta fafatawa. Shine aka fito ta wannan hanyar, ta wannan sigar, ta wannan yaudarar, domin a raba su da mulkin su, kuma sannan a yaudare su, za a ba su makudan kuɗaɗe, kuma za a su zaɓi ƙasar da suke so su je su zauna su yi rayuwa, inda za a je a kai su. Saboda haka a ci gaba da addu'a, Allah ya ɗaura sojojin Benin akan makiyansu.